Musulmi, sannan ku dakon wannan shirin mai ɗimbin albarka da kuma alkhairi na Ilimi Kogi. Shirin da a yanzu ya zo daidai da zamani ya kuma dace da yanayin da ake ciki na Ilimi Kogi. Tabbas wannan shiri a halin yanzu ya zo daidai ya kuma dace matuƙar dacewa da yanayin da ake ciki a halin yanzu a duk duniyar nan baki ɗaya da ake ta gwagwarmaya da fafutukar inganta da kuma bunƙasa addinin Allah. Ko shakka babu malam, wato sai a halin yanzu muke ganin cewa ba ƙaramin tsinkaye da hangen nesa da ta Yusuf Ali ba wajen ƙirƙiro da kuma ɗaukar ɗawainiyar wannan shiri, musamman wajen faɗakarwa da ilmantar da al'ummar musulmi kan ma yadda san hukunce-hukunce da kuma ainihin tanade-tanade na addinin Allah. Kuma ko shakka babu da kuma wayar da su kansu musulmi ɗin da san yadda su kare mutunci, kima, martaba da kuma wato mutunta addinin Allah. Ko shakka babu a hannun lokaci da ake ciki a wannan duniya tamu, in aka duba za ga cewa ba shakka malam ya zama zakka a cikin dukkanin wato malumma. Ba don komai ba saboda irin wannan jajircewarsa da tsayawarsa kai da fata wajen yi wa addinin Allah hidima. Ba shakka babu wanda za mu ce da malam sai mu ce mu ma muna fata da kuma addu'a ga Allah subhanahu wataala da Allah ya ba mu ma wato mu dama da kuma hali mu kwatanta wato mu irin ta malam. Ko shakka babu yin ta malam tana da matuƙar wahala, tana da kuma matuƙar wuya, amma kuma mutum ya dage Allah kuma ya wato ya sabe mishi, ba shakka zai iya haka. Amma fi sabilillahi sai an da gaske ba don mutum ba. Wannan irin hali, jarantaka, mutuntaka da kuma jajircewa irin ta malam. Ba shakka muna fatan Allah ya ƙara mana lafiya da ba shi dama da wato ƙarfin hali na ɗaukar ɗawainiyar wannan shiri da waɗansu ma shirye-shirye da ke gabatarwa na inganta addinin Allah. To kamar dai da muka ce a halin yanzu akwai lambobinmu wato guda uku, guda biyu wanda su riƙa bugun ne a nan gida wato jihar Kano baki ɗaya. Akwai 645318, 645318 da kuma 665801, 665801. Sauran kuma wanda suke daga jihohi, sauran jihohi za su iya samu akan 645319, 645319. Allah samu dace.
Amin.
Akram kallah, baka zuwa na fili.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Yawa, ɗan jira maka ɗan riƙe layin.
Wassalatu wassalamu Ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil khalqi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin.
Riƙe layin kaɗan.
Na'am, bayan.
Alhamdulillah. To akram kallah, wake magana ne?
Salamu alaikum.
Ana salamu alaikum salam.
Barka dare.
Wa ke magana?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Tasu ne.
Mata su daga ina?
Daga nan Kano ne.
To masha Allah. To mata su, me tambayar ka?
Malam yana nan lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Kalau.
Allah ya saka masa da alheri.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai.
Allah ya ja da ran.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ilimi.
Alhamdulillah.
Allah ya kare.
Mun gode ƙwarai da gaske. Yawa mata su.
Ce nake so zan yi.
To bismillah mata su.
Wato wata baiwar Allah ce take da miji.
Na'am.
Mijin yana da mota.
Na'am.
Yana ɗiban fasinjoji.
Na'am.
Sai aka manta takalmi.
Yawwa.
Motar tasa.
Yawwa.
To da ya zo da shi gida sai yake sanarwa da matar.
To.
Cewar wani ne ya jefar da takalmin.
To takalman na mata ne ko na maza?
Eh, na mata ne.
Yawwa.
To Allah sai ya masa rasuwa shi mijin.
Allahu akbar.
To shine ita matar sai ta zo take gaya. To kuma tana da larura ta rashin lafiya ita matar.
Alhamdulillah.
Shine take tambaya ta za ta iya yin kyauta da wannan takalmin ko kuma za a iya sai da shi ita ta yi amfani da kuɗin.
To.
Wannan shine tambayar da nake so zan yi, shine nake so sai na tambaya.
Eh, gaskiya ne, kai a daidai. Dan kuma malam yanzu gashi zai amsa ma tambayar ka insha Allah. Malam, ka ji takalmi aka manta a mota. So kuma mijin nata da fasinja ne ya shiga motar. Sai mijin nata kuma Allah ya mai rasuwa. So da kuma wani takalmi yana nan a cikin mota, to ya kamata a yi takalmin da a halin yanzu shine babban magana.
To abin da za a yi tun da abin haka ne, shi sai a ɗauki kamar shigen hukuncin abin nan, kamar hukuncin wannan tsintuwa
Na'am. Na'am. Na'am.
ko hukuncin ajiya.
Na'am.
Duk yana ɗaukar irin waɗannan.
Na'am.
Mutum ya tsinci abu ya yi cikiya bai sami mai shi ba.
Haka ne.
Ko kuma a kawo masa ajiya ya nemi kuma mai shi ya mayar bai samu kuma inda danginsa suke ba.
To.
To a irin wannan yaya zai yi?
Haka ne.
To a irin wannan, in ya kasance mutumin nan kamar a ce ko wata dukiya ce, kuma cewa shi kansa wato wani fakiri ne haka.
Na'am. Na'am.
To ya iya amfani da wannan Da kuma zumma cewa duk sanda a zuciyarsa, duk sanda aka ce mai wannan abu ya ɓullo, wato ya biya shi ƙimar wannan abun a ranar da ya zo.
Haka ne.
In kuma bai zo ba, shi kenan ya ci gaba da yi masa addu'a. Na'am. Cewa Allah gafarta masa, Allah saka masa da alheri da sauransu.
Haka ne.
In kuma ya kasance mawadaci ne, to sai ya sadaka da wannan abun. Na'am. Kuma idan ya sadaka da shi, har yanzu duk sanda mai wannan abin ya ɓullo, ko wani wanda ya kasance magajinsa, to kuma sai ya gaya masa abin da in ya halatta masa, ya ce shi kenan, wannan sadaka da kai shi kenan, ni ma na yarda da wannan sadaka. In bai yarda ba ko, to sai a yi kimar wannan abun a wannan lokacin, a ranar da aka tada wannan magana. Na'am. Sanda mutum aka gane shi, na'am, sai a yi kimarsa, sai ya biya sadaka, kuma ya yi wa kansa kenan.
Haka ne.
To saboda haka wannan shi ma abin da ya kamata kenan a yi.
Na'am.
In duk an bi hanyoyin da za a yi, wato a gano wannan mai takalmi, ba a gano ta ba, to sai ta duba a wani halin take ciki.
Haka ne.
In ta ga cewa za ta bi ka'idar farko cewa ta yi amfani da shi, amma duk sanda mai shi ta ɓullo za kuma ta biya ta. In ba ta biya ta ba, ta ci gaba da mai mata addu'a, amma fa in tana da buƙata, fakiriya ce, ko kuma ya kasance ta yi sadaka da shi.
Na'am.
To ɗayan biyu abin da za ta yi da shi kenan.
Haka ne.
Tunda ba wani abu ne wanda in aka bar shi kila sai wani abu ya same shi ko ya lalace, Ɓera ya ci da sauransu.
ko ya lalace, gaskiya ne, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Dama ko da dama abin da ya kasance dama wanda yake da saurin lalacewa, wani ai dama baya wuce kwana 3.
Haka ne.
Dole ne ma mutum ma ya amfani da shi ko kuma ya siyar da shi ya ajiye kuɗin.
Na'am.
Amma a ce waɗansu abubuwa na ci haka.
Haka ne.
Irin kayan marmari ko ayaba ce ko lemu ne, kaga ba za ka yi ta ajiye shi ba.
Na, wani zai ba. Haka ne. Assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ina lafiya, lafiya lau.
Ya malam?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Wa ke magana?
Na'am, Abdullahi ne.
Malam Abdullahi ne?
Eh.
To Malam Abdullahi, kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
To ya gida?
Lafiya.
To me tambayar ka, Malam Abdullahi?
Na'am?
Me tambayar ka?
Wannan ne nake tambaya, idan ana sallan magariba.
Nawa, eh.
Wasu suna tsayawa suna yin addu'a, wai ya dace?
To, bayan an idar da sallah?
Ko ana cikin yi?
Ana cikin yin sallah.
Sai kuma ɗayan
Ana cikin sallar magariba, ana cikin sallah?
An yi ruku'u.
To.
Sai ga sun fara yin addu'a.
A cikin ruku'u ko bayan an ɗago?
Bayan an ɗago daga ruku'u.
To ina jin suna yin alƙunut kenan suke yi. Ya halatta wannan.
Ya halatta ko?
Idan ya kasance akwai bala'i a ƙasa, kamar yanzu da ake ciki a yanzu, ake wannan yaƙi da musulmi, kuma har yanzu ko ma nan ƙasar haka dai akwai zaman ɗarɗar waɗansu lokatai. To babu laifi a ce a riƙa yin alƙunut a kowace sallah, ba wai sai lalle magariba ba. Da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kamar wata guda yana yin alƙunut a kowace sallah, yana yi wa irin su Ri'l da Zakwan waɗanda suka kashe waɗansu sahabbai, kan cewa Allah ta'ala ya halaka su, yake musu dai addu'o'i munana.
Haka ne.
Allah ya riƙe su da sinina kasini Yusuf, wato da bala'i irin wanda na fari, kamar irin yadda Allah ya riƙe jama'ar zamanin Annabi Yusuf.
Haka ne.
To har sai da Allah ta'ala ya yi mar wahayi cewa laisa laka min al'amri shay'un, ka ƙyale.
Haka ne.
Ba ka ƙyale da su. To amma wannan ba yana nufin ko an hana shi yin wannan alƙunut ɗin ba ne.
Na'am.
Saboda haka wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Amma saboda abin nan a wannan zamanin sai ga yawanci irin waɗannan sunnonin ba a raya su. Kamata yayi kuwa malamai ya kasance su riƙa bincike, musamman magana cewa mazhaba ta ce kaza ma, sai a koma tukunna me dalilin mazhaba akan wannan.
Na'am.
In an samu hadisi ingantacce, kawai sai a watsar, a yi fatali da maganar wannan mazhaba.
Na'am. Mazhaba, na'am.
Matuƙar an samu ingantaccen hadisi wanda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ko ya aikata, mai yiwuwa a wancan zamanin shi malamin mazhaba ko malaman da suka kare wannan mazhaba wato ba su hango wannan hadisin ba, ko kuma a sannan sun gan shi amma bai inganta gare su ba.
Na'am.
Amma a yanzu an tabbatar hadisin ingantacce ne, tunda akwai malamai na hadisi waɗanda suka ci gaba da bincike a game da sha'anin hadisi. Hatta a wannan ƙarni ma wanda ya gabata an samu a Sheikh Nasir Albani wanda ya zo duk ya bi hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sake bin inganta su da rashin inganta su, ya sake bin rijal na hadis, ya bi hanyoyi na aljarh wa ta'dil, shi ma ya irin wannan aiki kuma irin yadda malaman hadisi suka yi, kamar irin yadda su Imam Bukhari, su Imam Muslim suka yi, da sauran Imam Suyuti da Ibn Jauzi irin su.
Haka ne.
Saboda haka idan har an gano cewa hadisin nan ingantacce ne, to ai kowane malamin mazhaba ya ce a yi watsi da ra'ayinsa, ra'ayinsa temporary ne, a yi watsi a kama abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Saboda haka abin da waɗannan suke yi daidai ne, babu wani abu a cikinsa.
Ya dace.
Magana ce ta alkunut.
Na'am, haka ne.
Ita ko alkunut dama a sallar wuturi dama wannan ko da yaushe ma za a yi ta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya Al-Hasan bin Ali wannan ainihin wato alaihi salam wannan wato addu'a ta alkunut wacce yake yi, wato wacce dai ake yi tunan da azumi, yawanci munan sai da azumi waɗansu suke yi, amma waɗansu ma sun san ma ba sa yi.
Haka ne. Eh, haka ne. Haka ne.
Kuma a mazhabar Malikiya ga shi nan kullum a sallar asuba ana yin alkunut, Allahumma inna nasta'inuka.
Na'am.
Ba lallai ne sai wannan ba, kana iya ɗaukar wata, kana iya yin kowace irin addu'a, kana iya wa mutanen Iraq ta haka ɗin ta wannan alkunut ta asuba.
Haka ne.
Shi zai naɗa alƙali kuma ya bashi irin ƙa'idoji da sharuɗa bisa yadda addinin musulunci ya tsara. To saboda haka idan ya kasance a shari'ar musulunci shari'a ce wacce ko da yaushe take ƙoƙarin tabbatarwa da adalci. Kuma ko yaya ya kasance aka samu shubiha a game da maganar haddi, to lallai ya kasance wannan shubiha ta sa a fasa tsayarwa da wannan haddi ɗin. A ce an samu abubuwan da shaidu suka tabbatar, an samu hujja da take cewa mutumin nan ya aikata wannan laifi, kuma lallai har ya kai kaman ƙarfin abin ya kai kaman a ce 99 ma cikin 100.
Na'am.
99 cikin 100.
Eh, to amma sai aka samu kashi ɗaya kawai shi ne ya kasance akwai shakka. To saboda wannan shakkar guda ɗaya, saboda haka ba za a yawa, saboda haka ba za a tsaye da wannan hukunci na haddi ba, sai dai a yi wani hukuncin daban ko ta'aziri.
Eh.
Ƙila ta'aziri ma yana iya fin wato haddin, amma dai ba a yi haddi ɗin ba. To saboda haka idan ya kasance daga cikin irin babu laifi ya kasance idan abin da ya shafi hukuncin kisa misali, ko abin da ya shafi hukunci na wani dai wanda za a yi haddi, ya zama cewa a koma ga shi alhakim bayan an bi duka wato procedure, wato duk hanyoyin da za a bi na bin sawun shari'a, kuma an saka nassoshin da ake gani sun dace a saka su a gurare daban-daban wajen shaidu, wajen abin da ya shafi yanke hukunci.
Na'am.
To sannan kuma alƙali ya ce shi ga hukunci, kaga nan ya fita.
Ya gama.
To kuma akwai maganar su kuma ko a ce wa'yansu shura, ko kuma a ce a'a shi alhakim shi ne wanda zai duba tare da kuma waɗanda ya kasance za su sake duba su ga shin wannan abin ya daidai ne hanyoyin da aka bi ko ba daidai ba ne. To nan wajibi ne ga shi alhakim wanda wato ya kafa kansa ko kuma aka naɗa shi ma akan wannan, ya kasance in ya tabbatar da cewa hanyoyin da alƙali ya bi, hanyoyin bin shari'a da kuma dogaro da dalilai da nassoshi da ya bi ya yi su daidai, to shi kenan wato ku ji tsoron Allah, shi ma sai ya yi umarni a zartar da wannan hukunci. In kuma ya kasance ba daidai ba ne, to kuma sai ya faɗi abin da ya sa ba daidai ɗin ne ba, to sannan kuma sai a sake bincikawa don dai a yi ƙoƙarin tabbatarwa da adalci.
To a zamanin da ba haka ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine alƙali, shine mai fatawa, shine kwamandan yaƙi, shine limami, shine annabi kuma duka.
Allahu
Yau to saboda haka shine zai yi a shari'arsa, kuma shine zai bayan ya yanke hukunci, To kuma shi zai zarta shi shi kaɗai, don saboda amintaccen Allah ne a bayan ƙasa, amintaccen Allah ne a cikin halitta.
Ya kuma zartar.
Har ma duk wanda bai yadda da hukuncinsa ba ce zai ɗaukaka appeal, to wannan mutum ya kafirce kenan.
Ya kafirce.
To saɓanin mu mutane wanda mu ba ma'asumai ba ne. Ya kamata a haɗa hannaye don a tabbatar da adalci.
Haka ne.
An ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya. To ina jin shine yasa ake wannan, aka samu ga kotun shari'a, ga kotun afa shari'a, ga kotun shari'a court of Appeal.
Appeal. Ta ƙara shari'a ba.
Yawwa, har ma idan ba a yarda kuma a tafi Kaduna har yanzu. To saboda mu ba ma'asumai ba ne, akwai son zuciya, akwai takaitawa, Yawwa, da akwai kuma rauni.
Akwai rauni kuma.
To wannan ina jin shine dalilin da ya saka ba a nan ne kawai ake wannan ba, kusan duk ko ina inda ake ɗabbaka shari'ar musulunci akan bi irin waɗannan ƙa'idoji. Duk dai abin da ake so shine a tabbatar da shari'a, wato a tabbatar da adalci kawai.
Haka ne, alhamdulillah. Masha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Na lafiya.
Lafiya kalau.
Wa ke magana da Allah?
Isa ne daga Bichi.
Malam Isa daga Bichi, muna jin ka Malam Isa.
Isa Tsaure.
Isa Tsaure daga Bichi ko?
Eh.
To Malam Isa, muna jin ka.
Malam, ya garin?
Lafiya kalau.
Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya jagora.
Amin, Malam Isa.
Muna ta godiya malam.
To madalla.
Allah. Malam, tambaya ta shine kamar da aka ce kamar idan mutum zo roƙon Allah ana son ya kamar yawa Ubangiji kirari. To yanayin wannan kirarin da ke so malam ya kare mun jawabi a kai.
To raman shi wannan kirari shine sai ka yi amfani da irin siffofi da ya siffata kansu da su, da kuma irin yadda sunayensa suke. Alal misali kamar irin su la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ita kanta suratul Fatiha ga baki ɗayanta wato ta shafi godewa Allah subhanahu wata'ala, wato da dukkan irin wato abubuwa da suka shafi godiya. Kuma godiyan nan da za a yi da kuma girmamawa da tsarkakewa Allah subhanahu wata'ala ba wai sai lallai da wani harshen Larabci ba. Kana iya roƙonsa cewa Allah, ina roƙonka saboda kai ne mai iko akan komai, kai kai sama, kai kai ƙasa, kai ne mai duniya da lahira, kai ne aljabbaru, kai ne alƙaharu. Laisa kamislika shay'un wa anta samiul alim. Irin waɗannan duk zaka faɗi waɗannan. To kuma daga baya sai ka bayyana irin bukatun naka. To yadda ake kenan. Ka kamar yanzu a wata sallah wacce ake ta raka'a shida da aka ce din za a yabi Allah, za a gode masa, za a yi kaza kaza. To kawai sai na kawo na ce to ko da ma an karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ɗin nan, to insha Allahu wannan girmamawa da godiya da tsarkakewa dukkan wato wannan kalma ta ƙunshi wannan abubuwa irin su subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar.
Na'am.
Su kuma irin a hadisai wanda aka rawaito cewa ismul azam ne, duk suna ɗauke da irin wannan yabo. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta alhannanu almannanu badi'us samawati ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. To kamar irin waɗannan duka su ne ake cewa din yabo din da kuma girmamawa.
Na'am. Malam Isa, mun gode fa. Masha Allah. Amma mun dai. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
To masha Allah.
Lafiya?
Lafiya lau.
Ba da labari hace daga Goron Dutse.
To malama Bariha.
Na'am.
Ina lafiya. To me tambayar malam?
Tambaya ta guda biyu ce.
To.
Tambaya ta ta ɗaya. Malam, kamar mutum ne zai yi aure.
To.
Sai ya auri mata biyu.
Gaba ɗaya?
Eh.
To.
To da ya auri mata biyu. Ɗaya ya talakawa, ɗaya kuma yan mai arziki.
Allah sarki. Allah sarki.
To a misali, abinda ya talakawan nan take ci shi zai bata, ita kuma abinda yar mai arzikin take ci ita ma shi zai bata, kuma kamar ma ɓangaren tufa haka. Bangaren tufa ita ma yar almajirin nan tufa da take ɗaurawa.
Allah sarki.
Ita zai siya mata ko kuwa yaya dai abin yake? Tambaya
Ta biyun fa.
Malam, kamar mutum ne aure haka. To ran da ango zai shiga ɗakin amaryarsa, akwai wata sallah da aka ce ana yin ta. Raka'a biyu. To raka'a biyun ake yi ko kuwa ko tana fin haka? Kuma a sallar me ake karantawa, kuma wani addu'o'i ake karantawa?
Na'am. To, biyu kenan ko?
Eh, biyu kenan. Eh, to.
To, na farko dai abin da malamai suka tabbatar, hatta irin cikin littattafai waɗanda muke tare da su, irin su sharhi na Sirajus Salik.
Na'am. Na'am.
Idan aka buɗo ɓangaren Kismul Mabiti, hatta irin sharhohi irin na Muktasar haka, to za a ga cewa maganar adalci da ake yi, na farko dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi idan ya zo da abu yakan raba ne daidai wa daida a tsakanin matansa, tare da cewa akwai 'ya'yan masu kuɗi da 'ya'yan fakirai,
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
har akwai 'ya'yan annabawa kamar ita Safiya, tunda 'yar Annabi Musa ce.
Na'am.
To saboda haka, amma duk da haka sai ya zo sai ya raba daidai ba tare da ya bambanta ba.
Na'am.
Yakan ce wannan shine abin da zan iya, Allah ta'ala kuma kar ka riƙe ni da abin da ba zan iya ba. Yana nufin abin da ya shafi soyayya ta zuciya ba zai iya raba ta ba daidai wa daidai ba.
Na'am.
To haka yake. To malamai kuma su sai suka ce to, idan ana maganar adalci, lallai adalci shine kowacce kadan ya aure ta,
Na'am.
Na'am.
to ya yi mata irin abubuwan da ta saba da shi gidansu.
Na'am.
Kamar yadda kika faɗa, idan fakiriya ce, idan gidansu gidan fakirai ne, to ya mata abubuwan fakirai. Idan gidansu gidan wadata ne, ya yi musu, wato ya yi mata abubuwan wadata.
Haka ne.
Abin da ya shafi tufa da kika faɗa da sauran irin abubuwa.
Na'am.
To amma da haka kuma sai malaman suka ce to kamata ya yi shi kuma saboda ya zama karimi.
Na'am.
Wato ya ɗago, ko da yake an ce haka, to shi kuma ya ɗago darajar wannan fakiriyar.
Haka ne.
Ya zo ya daidaita ta ko da shi ko kuma ya daidaita ta da wannan mawadaciya ɗin.
Na'am.
To suka ce haka, amma haka ɗin ana so ne, ba an ce wajibi ba ne yi wannan ɗin.
Na'am.
Amma in dai ya daidaita, kowace idan ya yi mata abin da ya kasance irin na gidansu, to za a ce ya yi adalci, ba za a ce ya yi zalunci ba.
Na'am. Na'am.
To amma kuma har yanzu suka ce idan duk da haka, idan kuma akwai wata ko 'yar fakirin ce ko 'yar mawadacin ce ya kasance take masa wani abu na kyautatawa wanda sauran ba sa yi, to ba laifi keɓi wannan ɗin da wata kyautatawa daban, da wata kyauta sakamakon wannan abin da take masa.
Na'am. Na'am.
To duk waɗannan dai ya halatta.
Haka ne.
A asalin abin dai shine kwana shine lallai ya kasance kar a bambanta.
A bambanta.
Lallai in kwana ɗaya ɗaya ne, kwana ɗaya ɗaya a kowanne, ko fakiriya ko mawadaciya.
Haka ne.
In kuma ya zama cewa biyu biyu ne, biyu biyu. To amma idan ya kasance kwana ɗaya nan, biyu a nan, to wannan ya yi zalunci.
Allahu
Idan da gangan yake yi, amma ya san wajibi ne rabon kwanan nan, to ya zama fasiki. Idan kuma ya a'a kawai shi bai ma yarda da wannan hukunci na ya raba kwanan nan ba, to ya zama kafiri kenan. Sai a nemi ya tuba kwana 3. In bai tuba ba, to shi sai a kashe shi kisa, wato na wanda ya yi ridda, wato ya bar musulunci. Saboda haka lamarin kwanan yana fa da muhimmanci sosai. To amma shi ne kaɗai dai aka tsananta. Kuma lallai kar mutum ya kasance a ɗakin wannan, wato ba kuma ba an ce wai duk inda ka je kuma sai ka sadu da wannan ɗin ba, a'a.
Na'am.
Gwargwadon da yadda ɗabi'arka da lafiyarka take.
A'a.
To amma idan ya kasance kuma da gangan mutum ɗin ya ƙi yin komai a wannan wai don ya tafi can da nishaɗi, to wannan shi ma ya yi zalunci.
Allahu akbar.
To wannan kenan, sai kuma
Sai batun sallah raka'a biyu in mutum ya sabo amarya ba? Wace sura ake karanta kuma raka'a biyun ce ma tukunna?
Ƙwarai.
To, akwai sallah raka'a biyu wacce ake yi kamar yadda littattafai suka zo, musamman akwai littafin nan ƙarami ne ma, Qurratul Uyun fin Nikahi. Wato za a cewa ya kawo irin waɗannan abubuwa da yawan gaske da kuma waɗansu littattafai masu yawa su ma, wanda suke nuna cewa dai a daren farko akwai abubuwan da ake yi.
Na'am.
Wato kar ya kasance namiji Ya zama irin garaje gadamin nan. Lallai idan an kawo masa amarya, to gaba ɗaya ya koma ga Allah tukunna. Bayan gode wa Allah da zai da wannan ni'ima, to kuma sannan farko ma ita tambaye ta, shin kin ma yi sallah tukunna? Kin yi magariba ko kuma iyan wato sai ya bullo mata ta bayan gida.
Allah sarki.
To sai kuma sai ta nutsu ta ga ashe yadda ake umartar ta a gida, shi ma ashe haka ne. Wato sai kuma sai ta sake ta kuma saki jiki da shi. Da tana ɗari-ɗari. To saboda haka in ba ta yi ba, ce ta je ki yi alwala, ki zo ki sallah tukunna magariba. Dan galibi ranar wannan bikin daren, 'yan mata ko amaren ba sa samun damar sukunin yin ibada. To sai ta yi alwala ta zo ta yi wa'annan salloli. In kuma in ba su yi ba sai su ta, in shi ma in bai ba. In kuma ya yi, to shikenan tana iya ita kaɗai ko kuma ita ya ta su yi jam'i. To bayan wannan kuma har yanzu, in kuma ta yi sallah ce, to duk da haka dai ki je ki yi alwala. Shi ma da ya kuma yi alwala. Idan suka zo so su yi sallah raka'a biyu. Sallah raka'a biyu ɗin nan ba a ƙayyade cewa bayan Fatiha ga wani abu da za a karanta ba. To in suka yi sallah wannan raka'a biyu, to amma dai inda za a samu surori wanda suke nuna tsari daga shedan da mahassada, kamar a ce da abin da zai kawo yalwa irin kamar Alam Nashraha, kamar Kulhuwallahu da Falaki da Nasi, to ba laifi wannan. Dan saboda aure baya rabuwa da hassada, baya rabuwa da makiya da sauransu. To bayan sallama din, bayan sallah, kin ga wannan sallah dai akwai ta, lalle malamai sun kawo ta su. Bayan wannan kuma sai ta, waɗansu su abin nan suna ganin cewa ba waɗansu abubuwa ne na hadisai ingantattu aka samu akan haka ba. To amma an samu ma sahabbai, ba wai sai lalle ma ranar farko ko kuma daren farko na kaiwa amarya ba. Duk sanda wani ɗan tinja-tinja ya shiga tsakaninsu ko mutum tsakaninsu da shi da matarsa, an ce in dai har zai ce ta yi alwala, shi ma ya alwala, su yi sallah raka'a biyu ko da rana ne, kowace rana kuma. To in dai ta bi shi wannan sallah, insha Allah wannan rigima an daina ta kenan.
Alhamdulillah.
To wannan akan samu wannan. To saboda haka bayan an idar da wannan sallah na daren farko, to sai ya juyo. Kadan ya juyo sai ya mata sallama. Wato har yanzu dai wato dai abu ne na addini kuma.
Haka.
Wata makaranta ce kuma sabuwa. To shikenan sai ya dafa kanta, ya ce, "Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabiltaha alaihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabiltaha alaihi." Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ne wanda yake kyakkyawan hadisi ko ingantacce, yana cewa wanda duk Allah ta'ala ya sa ya samu mace ko wani abun hawa, ya dafa wannan abun ko kan wannan matar ko bawansa, wato ya karanta wannan addu'a, to har abada ba zai ga abin ƙi tare da wannan ba ko tare da wannan matar ba.
Alhamdulillah.
Kuma ana karanta har yanzu Ya Raƙibu, a dafa wuyan matar a karanta Ya Raƙibu ƙafa 10. Kuma kullum da safe a yi ƙoƙarin karanta A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim sau uku, da kuma Law anzalna hazal Qur'ana zuwa ƙarshen sura. An ce dukkan ma'auracin da yake yin wannan, Allah ta'ala in dai har ma wani bala'i ya sa suka mutu a wannan, ko shi ya mutu ko ita mutu, insha Allahu Allah ta'ala zai gafarta musu ya sa su aljanna, inda rana ne, inda daddare ne. Kuma sannan Allah zai aiko mala'iku 70,000, mala'iku fa, waɗanda za su riƙa gadi da tsaron gidan da dukiyarsu da kuma lafiyarsu. To haka dai kuma har yanzu in an zo wajen saduwa kuma a ce, "Bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." To shi kuma idan aka samu ɗa ba zai kangare ba. To haka nan kuma har yanzu za a duk a wannan daren za a wanke hannaye da ƙafofi, ruwan kuma duk a yayyafa su a kusurwoyin gidan. An ce haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Ali, wato yayi tare da Nana Fatima. To wa'annan su ne duk irin abubuwan da ake yi, insha Allah.
Na'am. Allah saka da Allah saka da Huta lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske. Amin. Amin. Amma da su ma'auran mu ne yanzu ba ƙoƙari suke kawai dare yayi su je su kaza.
To ba haka ba ne wannan, sai ai sai a bullo. Ai idan kai aure kana ƙoƙarin kuma ka samu wato zuriya saliha. To haka ya kamata. Ita kuma ya kasance ta ga cewa dai Kai fa wannan magana addini ne, auren nan fa addini ne.
Na'am.
Ba wata holewa ce kuma daban wato za a zo a yi ba, addini ne.
Na'am.
Saboda haka idan dama ta taso ana matsa mata sha'anin addini, daga nan ma ɗin hakan ne.
Alhamdulillah.
Sai ga cewa ta ɗauka bayan miji ne kuma har yanzu kai malamin ta ne, har yanzu ubanta ne kuma har yanzu.
Alhamdulillah, Allah samu dace. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Ina lafiya?
Malam, barka da zuwa wannan waje.
To alhamdulillah, wake malam, barka da zuwa to.
Ashiru ne daga Fage.
To Malam Ashiru daga Fage?
Eh, na fitan
To masha Allah, muna jin ka Malam Ashiru.
A muku Allah saka, musamman kai mai gabatarwa ma, Allah Ubangiji ya saka muku alkhairi da kai da malam.
To mun gode ƙwarai gaske.
Yawwa. Malam, ina tambaya ne.
To bismillah.
Yawwa. Da Allah na malam, wato addu'a nake so a bani, ina ganin yawancin mutane suna zuwa da suka fito daga gida suna addu'a.
Haka ne.
To shine nake tunani, ina jin ko wannan addu'a ce ta neman sa'a akan kasuwancin su, shi ne ke so Allah ya dan taimaka min da addu'a.
To ko wacce yake so, ta neman sa'a ko ta neman tsari? Wacce yake so, ta neman sa'a ko ta neman tsari?
Yawwa, eh.
A'a, wacce kake so a ciki?
Yawwa, magana ta biyu kuma.
A'a, ina zuwa.
Ne.
Dan kasuwa ne ke ta neman Allah ya buɗe a sa'a ko tsari kake so Allah?
Eh, kasuwa ne.
To.
Yawwa, magana addu'a ta biyu shine muna da wani ƙani ba shi ne muke so a taimaka da addu'a don ka yi mai don mu sami nasara.
An iya ganewa irin abubuwan da yake damunsa? Ba a san me yake samunsa ba ko?
Eh?
Ba a san me yake damunsa ba, ƙanin naku.
Wasanni ne yake ba yara.
To.
Muke so a taimaka mana addu'a don mu dinga mai.
To da farko dai addu'ar fita da tana da daman gaske. Ayatul Kursiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ta lokacin da zai fita.
Na kama kallon ina jin cewa mun samu ɗan matsala kaɗan daga Tukuntawa, wato an ɗauke wuta, amma mun kuma ya sake inganta ya tafi kuma yadda ya kamata. Akramakallah, bismillah.
To, dama yana magana ne ko? Kan
Gama an bashi addu'a wadda in zai fito daga gida.
Fita gida.
Eh, daga gida, yawa,
Shi ne ke cewa Ayatul Kursiyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta, dan fitan nan fa iri ce. Akwai fita daga gida ka tafi wata unguwa ka dawo ko kasuwa. Akwai kuma fita ma gaba ɗaya ka tafi kama bar ƙasar gaba ɗaya ko ka tafi wani gari ko wata unguwa. To akwai irin wannan.
Haka ne.
Akwai addu'o'i suna da yawan gaske. Na faɗi Ayatul Kursiyu.
Haka ne.
Wanda mutum har ya je ya dawo inda ya karanta lokacin da zai fita da gida, to insha Allah ba wani abu da zai samu, kuma bukatarsa za ta biya insha Allah a wannan tafiyar.
Na'am.
Sannan kuma akwai idan tafiya ta kasance wato mai nisa kamar yadda na faɗa ko?
Na'am.
To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin abin da ba wani abu da ya fi muhimmanci wanda mutum zai bari a gidansa kamar sallah raka'a biyu.
Na'am.
Ya karanta Fatiha raka'ar farko da Kuliya raka'a ta biyu, Fatiha da Kul Huwallahu.
Haka ne.
Ko wasu kuma sun ce zai iya karanta kuma Li'ilafi Quraish kafa ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma ya ce Allahumma inni, bayan wato ya karanta Li'ilafi.
Na'am.
Sannan kuma ya ce Allahumma anta sahibu fis safari.
Na'am.
Wal khalifatu fil mali wal ahli.
Kallon shi tsinke tunda ya dogon.